Ciwo dan in kayi ciwo su suke da farmasi sun kashe naku, he kuma ku musu ciniki. Kuma manyan likitoci wanda masu kuɗinku, masu manyan mutanenku, high class ɗinku za su je, to can suke da likitocin canza ku a wajen ku an kashe ta. Kenan duk harkar simi yaudara ce. Yau sai muka gano wannan abin, muka ce to yanzu ɗan Nijar ne zai zauna da ɗan Nijar. Wai har ma ka ji wai mutum yana cewa wai ai da aka ce za a ka sojojin Rasha, wulaƙanta sojojin Nijar ne. Yau na Nijar gazawa suka yi, ya aka yi kai kaka na Faransa, kaka na Jamus, kaka na Italiya, duk a nan baka wulaƙanta 'yan Nijar ba? Dan yanzu kame da 'yan Nijar wawaye da ƙiƙai ba waccan kai wannan iskancin kuma ba ka zo kana mana can banza. Kai wani irin mutum kai tamahani kake, wai kai wayayye ne kai. Yanzu mu da makaranta Alkur'ani, Allah ba mu labarin ɗan iska tsoho tun Iblis, tsohon ɗan iska ba sabo ba, bare kai na bana ɗan iskan zamanin demokuraɗiyya, karan wani wawan wani wanda iskancin ma wani ne ke cewa ce ka zaka ce ba kai kake kirkira ba. Aka ba mu labarin su Ƙaruna, su Hamana, ƙwararru a iskanci, in suka maka sharri baka warwarewa, kai da sharri ma baka iya ba, in kai kai take ci. Ba ƙauyen banza da baka san ma me kake. Kana nihin wai kai dan kaje ka karanta wasu 'yan abubuwa, me ma ka karanta da Allah? Menene ma karatun? Ina karatun? Filosofi din? Filosofi karatu ce? Wa ga maka falsafa karatu ce? Kuma falsafan ma gaba ɗayanta ka gane wani abin da ba su sani ba. Ibn Taymiyya ya yi rubutu a kan falsafa sama da littafi mai bolin wajen 100 da wani abu. Duk wanda ake karanta in ka zama profesa a falsafa, bolin ɗin bai kai ba 10, sauran 190 baka san su ba. Falsafan ma zo wurin musulmi ka sani, ka tambaye su Imamu Malik, ka tambaye su Imamu Ahmad, ka tambaye manyan malamai, ka san su gaya maka falsafa, saboda alimta sharri la li sharri walakin li tawqihi. Ka san iskanci ka iya shi ba dan ka yi shi ba, dan in dan iska zaka ce tun bara waccan na san wannan. A yau in baka san ba iskanci, ai wani kala baka san shi ba. Ai tsaya ka gane, in kaga ana iskanci tsaya ka raba ka sanya ake yin shi. Da wani ya zo da kale ka jawa yaro mu ai min nafsan katurban muka ga wannan ba zai baka wannan ba. Musuluncin kake tamahanin wai iya sallar da azumi ya tsaya dan mutane malamai sama ku kara sun ƙyale ku. Kai ne zaka zo min da wani ilimi? Duk inda ka wannan ɗinka Allah idan ka zo da abin da muke magana da kai, mu muna shakka wai wani ya zo mana magana ne? Waye shi? Wannan shi ya sanya mu fahimta shi musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya miƙa shi, baya zalunta shi, baya wulaƙanta shi, baya ƙasƙantar da shi, baya tozartar da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa musulmi, dukkanin musulmin da ya taimaki ɗan uwan shi musulmi, ya rufa ma man satara ala muslimin, wanda ya suturta musulmi, ya rufa mishi asiri, ya taimake shi, ya kama mishi, Allah zai mishi sutura a ranar a nan duniya gobe da gobe lahira. Yake cewa man duk wanda ya taimaki ɗan uwan shi musulmi, Allah zai taimake shi duniya da lahira. Sai ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma bawa dan waje. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Allah ke cewa shi musulmi dan uwan musulmi ne, kuma sannan shi musulmi na kirki, al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi in baka san ba waye musulmin gaske ba makaryacin musulmi ba, wanda musulmi ƴan uwan sa kuɓuta daga halshen su, halshen shi bai aibata su, bai zagin su, bai ci musu mutunci, haka hannun shi bai wannan bai cutar da su, bai sa bai kashe su. Hannun naka kayi sun yi miliyar kaza ta ɓace, kayi sun yi an zo da wane, duk ba da hannu aka yi shi ba. Wai wani makaɗin ɓarayi yake cewa in ana magana ɓarayi ya ce ‘yan boko ke sata ban takaici. A? Ya ce satan miliyar 1 yanzu miliyan 1000. Ka taɓa ga ɓarawo ya je gida sa miliyar a aje?
Wa zai ajiye miliyar ɗakin shi? Akwai mutumin da zai je a aljihun shi da miliyar 1? Ya ce to duk in ka ji miliyar 1 na ɓacewa, ya ce wallahi mai riƙa reza bai yinta, ɗan yankan aljihun zai ɗauki miliyar 1. Ya ce kuma mai tsare hanya ɗan hoshi da makami bai yinta. To wa yake yinta? Ya ce mai riƙa biro ne ka yinta, ƙyar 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 ya rubuta ya sa hannu an kashe ku. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu an ce musulmi bai amfani da hannun shi wajen cutar da musulmi. Ka yi amfani da hannunka wajen karkatar da kuɗin da zai raya miliyoyin al'umma. Su sun zamna cikin yunwa da fatara da talauci da wulakanci, kai kuma ka je ka tunkile su a wata ƙasa, arna suna amfani da su. Kuma ka zo ka yi kamar ce mana kai ne musulmi ingantacce. Abin da ake so a sanar da mutane magana akan ai yanzu ana neman kuɗi, in ka sa kuɗi sai an ɗauke maka. A lokacin da aka fara magana Boko Haram, ai a kwanta aka buɗe, ko mance kuka yi? Aka ce duk mutumin da zai ɗauki kuɗi ya saka kuɗi, ko ba a yi ba wannan? Shi waccan ba bara ba ce? Ba bara ba ce? Yanzu ne aka ce, yanzu ne da LBLB ya zama bara? Ko kuwa wai kuna tunanin mutane sun mance abin da aka yi ne? Idan ka ce a'a, ai wannan abin da ake yi, ai mutane suna cikin, to wa ya sa mutane cikin tashin hankali? Idan da ka yi adalci, ka yi gaskiya, wannan haka harka ta zo haka? Ai suka ce wai sojoji ne suka zo ana zamana lahiya. Wa ga maka ana zamana lahiya? Mutanen a Tillabéri an watsa ƙasa guda, can Difa an watsa ƙasa guda, nan wajen yankin Madarin duk an wulaƙanta su. Kai a wurinka ana zama lahiya tunda kai da 'ya'yanka da matanka lahiya kula ko? Kai a wurinka. To kuma ka'ida ma ta musulunci, an kawo musulunci don ya kare abu guda biyar, kuma duk hukuma an yi ta ne don ta kare abu guda biyar. Idan wata hukuma ta gaza kare ma al'umma ta abu biyar, to ta gaza, kamata ta ka aka takara ta sa hannu, shi shugaban ya ce na gaza. Na ɗaya, duk shugaban duniya sai ya kare jinin al'ummar shi. Ta ko'ina zai je ya nemo makami, in duk 'yan ƙasar zai ba makami, sai sun tsare iyakokin ƙasar ta yadda ba za a riƙa kashe mutane a banza ba. Ɗaya kenan. Na biyu, duk shugaban duniya sai ya kare dukiya al'ummar shi. Faransa tana ta yashe mu kaya, yanzu ka kare mana dukiya kenan? Dukiya suwa ce ce? Ka diba irin yadda aka sa musu Soniloga, ina kuɗin suke tafiya? Idan ka zo da mota fa za ka kai ta Chadi, ba transit ne ba awo ba za ka yi, bayan ka biya su sai su ce to ba da jika 150 a haska ta, dan a ga in auna ta za a yi, in auna ta za a yi ta yin miliyan nawa. To in aka suka ce ba da jika 150 ka wuce, wannan duk ta banza ce. Duk bankunan da suke garin nan da suke Nijar, babu na Nijar ko ƙwaya da dukkan su bankunan ƙasashen waje ne. Idan ina da miliyan 100 a cikin banki, nawa ne, na kai kayana na ba su ajiya, su na taimaka ko ni suka taimaka? Idan aka bani kwangila a matsayin ɗan kasuwa in sayo kayan miliyan 80, ka gane ko? Idan na je wurinsu, he na kashe da ina da miliyan 80 ko ban ni kafin a yarda a bani, ba haka ba ne? Idan na je wurin kowane banki na ce to kuɗi na wurin ka ajiya nawa ne? Eh, miliyan 100 gare ka. To na samu aiki an ce in ka shaida, idan zai bani wannan shaida haya zai bani ita. Kashi ɗaya gare shi cikin ɗarin abin da za a zan ci riba. Haya zai bani shaida, kuma in ya bani ita 28, 29, kamar 27 ga watan Fabrairu, gobe ba 28 ba ne ko? Ai ya ƙare. 12 na rana aka ba ita, 12n daren gobe an shiga watan, mai sunan shi? Mars. Sai ya sake ɗauka, kuma shi ba sai an yi kwangila ba, shi radda ya ban takarda sai ya ɗauki kashi ɗaya, kuma in Mars ta zo ɗauki kashi ɗaya, in ban yi ba a Abril ya ɗauki kashi ɗaya, a May ya ɗauki kashi ɗaya, ya dingi ɗaukan kashi ɗaya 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 har sai ya kai kashi 100 ya kashe ni. Wannan husu ne fa. Yanzu wannan duk gwamnati shiru ta ƙyale ake cutar mutane da irin waɗannan abubuwan. Idan za mu yi karta sai mun sa tambur, tambur ɗin daga Faransa ake kashe, ba mu ba ne tambur ko wannan abin wanda sakare ma ya shi a nan bakin titi, wai aka ce duk wanda ya iya shi ba photocopy ba ne. Saboda kawai Sai an je nan aka ita Abidjan da yake wuri ne na indararo ce ta sharri, sai aka ka kamfanin Faransa aka ajiye ke mu tambur. Idan zan yi permis, zan yi carte d'identité, zan yi passeport, he na liƙa tambur. Idan gwamnatin mu ta zo za ta yi budget na shekara, sai tura su zo su zamna. To, a wajen noma muna so mu sa kashi 20, ce a wajen noma mu za mu taimaka, kai biya albashi da noma da kiwo da lahiya da kasuwanci da ci gaban arziki da gine-gine, duk bari mun yi, mun baka taimako. Idan suka zo, to kashi wajen noma kashi 3 ne za a sa cikin 100. Kuma sannan bari a kawo muku iri, wannan nakun bai yi. He a ɗauke nakun, he su kawo wani iri da aka mashi ɗan sinadari da kun shuka shekara 3 sai ya daina yi, kuma he kun nema a wurinsu. Da haka suka kashe gyaɗa. Nan fa ana zamana lahiya ban ma odan mai, ana gyaɗa a Magariya, a Mata Mai, ana sana'o'i, mutane suna da arzikin, sai suka ce wai man gyaɗan yana da wata matsala, yana sa ciwon kansa. Man banza na itace bai sa ba ciwon kansa, man gyaɗa, gyaɗa. Kuma yanzu wai waɗannan suka ce gyaɗa tana sa kansa, su ne suka dawo Tamowa kuma suke sayan gyaɗan mu suna niƙawa. Ƙarya banza, ƙarya wohi. Mu za a maida 'yan ƙauye kawai, kun gamu da 'yan iska, mutanen da ba san abin da suke ciki ba. Eh? Na zana biyu, daga nan ana buƙatar duk gwamnatin da ta gaza kare mutuncin mutane. Da Allah, ka taso tun da aka aihe ka baka karanta ba boko, ba karanta ba addini, kana da mutunci? Eh? Da Allah, jahilci mutunci ne? Ka gane jahili ko aljanna aka sa shi sai ya huto, ita ko an koto ba a koma. Na rantse da Allah, jahili bai shiga ko aljanna aka sa shi ya garajen hutawa. Kuma abin da nake so ku gane, kowa ya yarda jahilci ba gaskiya ba ne. Da Allah, da waɗanda suka yi karatu da wanda ba su yi ba karatu, ni da Allah zan tambaye ku, ku ne 'yan birni, wai da wa ake ce ma jahili? Wanda bai iya karanta, bai iya rubuta ko? To da Allah, da wanda suka iya karanta da wanda suka rubutawa da wanda ba su iya ba, suwa suka yi yawa? Eh? Suwa? Wanda ba su iya ba. To kuma ga ƙa'ida ai majority ake bi ba minority ba. Suwaye minority? Wanda suka iya. Suwaye majority? To ya aka yi majority babu, akwai ministan jahilai, wata ministar ce ta jahilai. Jahilci mai zurhi, ga ministry ɗinsu, ga ministansu. Kai aka baka minista, ce kai ne ministan duk sakaran da yake Nijar. Ka yarda ka karɓa? Kun yarda jahilci saboda aibin shi, gashi da ya ba a bashi ba minista, ba a bashi ba ministry, bai da direction régional. Saboda ba abin albarka ba ne, amma ilimi ɗan kaɗan yana da ministoci da daraktoci ko? Sai mutum ya zo kawai ya bar al'umma jahila. Ya yi nihin su rayu? In ka gama, sai daga kai ne sai he shayi, sai garuwa, sai yankan harce, kaga ƙato na yankan harce. Yankan aka yi hawa, in kai a baka 20, in ka yanke shi ya mare ka. Ya tabbata dai baka da bac. Ba inda za ka je ka hudi. To duk mutumin da bai kare mutuncin al'ummar shi ba, to bai cancanta ya zama shugabansu ba. Na huɗu, sai maganar addininsu. Ƙasa addininta shi ake karewa. Duk inda ka ji an ce addini daban, al'umma daban, ƙarya ne. Wani addinin ne ake so a gina. Me addinin mutanen Nijar? Wanda duk ya zo Nijar, ƙasa suwa zo? To idan ka ce addinin Musulunci bai da bakin faɗa a ji, bai da ikon a karantar da shi, gwamnati ta ɗauki nauyin karantar da shi, bai da ikon a sa shi a lakwal, bai da ikon ya yi magana, bai da ikon, bai da ikon, sai a kai shi. In an ga dama, in juji ya ga dama ya kira alƙali ya ce, "To, ranka ya daɗe, wannan aure ne aka ce an yi kaza, an yi kaza, ku je ku diba." Iya inda aka ba su, ga suna alƙalai, aure, gado. To idan wani ya hudda haƙorin wani juji, kai ya zaka? Babu wannan abin. Shi yasa wani juji da aka zo shari'a, tunda ai ba wani ilimi ba ne suka yi. Wani ne ya saci jakka, ba ma jaki ba namiji, macen jakka, aka kama shi, aka kai shi aka garkame. Ran nan zai tafiya wurin shari'a, ‘yan gidan kaso suka ce, "To yanzu kai wane, idan ka je da satar jakkan nan, kaso za ka yi na banza."
Ga mutane sun saci manyan manyan kuɗaɗe suna zaman su lafiya lau, ana raka su da bindiga da jiniya. Ka hudda kanka. Ya ce za ne ce ba satatta ba, kai neman ta ne za ka yi kan ya gewaya daga mutane. Shi bai da hukunci a wurin jujin Nijar. Da aka je aka gane aka karanta, ya ce ba a fahimce shi ba ne. Aka ce to fahimtar da mu kanka. Ya ce ni jakkan nan kuɗi ne bani da kwai nake ɗan rabawa ina neman ta, a mun hukuncin neman jakka. Wannan alƙajoji ya kalli wannan, babu hukuncin neman jakka. Haka da makalla a musulunci akwai ko babu? Wanda ya zo ma dabba a musulunci za a kashe shi, a kashe dabba kenan, he ba mai dabba kuɗin dabba a kashe su tare. To a Faransai babu, tunda su ma jakkan ne. Wala diya ta da hankalin juji da suka rasa kuji da suka ce an sake shi, kaka kara ce a ina ruwanku. Waye abokin shari'a ta a cikin ku? Shi dai mijinta jakki ne, in shi ya kara huɗu, in kuma ma akwai mijinta a nan, waye zai ce shi ne mijin? Kaga ba ƙauye ya rena muku hankali dan ilimin ai ba ilimi ba ne, zance ne wani yayi. Kenan dole ne a kare mi addinin mutane. Na biyar, a kare nasaban mutane. Wane ɗan wane ne, bai kamata ba a saki mutane kowa ya je ya yi zina yadda ga dama, domin in an yi zina ɗan na wane ne? Duk duniya ko karuwa ba ta san ɗiyarta ta yi karuwanci, billahi ko karuwa. Da Allah a samu wata karuwar za ta a ce masoyinta ya je su yi lalata, in suka kare ya ciro kuɗi, ta ce haba da Allah oga, a zaman da muke tare ai ya wuce biyan kuɗi, me addu'a yadda kai da ni Allah sa ai da mahaifiyarka ko ɗiyarka, ya karɓa addu'a. Mai kinga in ji ba zabar ya ju in ya ga abin da kaga ba zai karɓa ba, kenan ya yarda ba daidai ba ne. Dan Allah kun taɓa ganin matar da aka wa aure ta jefa ɗanta a gada a kwata? Tun da kuke a tarihin duniya babu ɗan da ake tsinta ɗiyan wane ne, ɗiyan da ba a yi aure ba ne. To ƙa'idar demokuraɗiyya wasu so suke rishin auren ya zamanto shi ne auren ya zamanto ma doka, shi yasa suka ce sai an kai 18, sai an kai 20, sai an, amma ba su hana zina shekara 13 ba. A Australia sai da aka wata jarida ta 1998 ta ruwaito ce ta rubuto cewa ƙasar Australia kaɗai an sami yarinya 13,546 kowace ta aihu daga 'yar 19 zuwa 11 ne, ba ta kai 12, kuma duk zina suka yi. Aka ce kuma sun aihu lahiya lau, ba wadda ta sami yoyon hutsari. To mu ya samu mace 1000 ba ta aihuwa ba samu mai yoyon hutsari. Yo ai ba ta samu dankalin turawa da ordebur da kwai da dajaja da kamil da sami ta ci, shi ne yoyon hutsarin ai. Wani ya riƙe kuɗin ya rubda ciki a kansu ya zama dutsen tsakar dutsen saman ruwa, shi bai sha ba bai bari ba aka sha. To idan duk in ka kalli wannan, menene demokuraɗiyya ta kare mana? Kafin zuma demokuraɗiyya ba mu san ba kashe ɗan Nijar, ba mu san ba kashe juna. Yanzu ana kashe ko ba kashe? Tun da aka kawo Nijar ba a taɓa kashe mata soji 50 a wuri ɗaya ba sai da demokuraɗiyya ta zo. Tun da aka kawo Nijar ba a taɓa ba halbe talaka 10 a wuri ɗaya sai demokuraɗiyya ta zo. Inda kisan kan farko da aka fara yi ana conference national ne inda Gobirawa suka faɗa Hulani a Toda. Katsinawa ne ko? To shi kenan. Malam ya ce Katsinawa ne, to Katsinawa. Ka san shi da mallahi bai da ubangida. To yanzu mutane ne. Shi ne tashin hankalin Nijar na farko inda aka kashe mutum 303 a wuri ɗaya. Kafin haka ba a taɓa kashe ɗan Nijar 10 a wuri ɗaya. In ma aka kashe mutum ɗaya wannan wurin sai a shekara ana jimami. Mu Nijar ba sama kashe-kashe. Demokradiyya ta zo ta kama shi har ya zamanto kowa ya saba. Eh? Na Février, ‘yan makaranta uku aka kashe a zamanin Aliseba, har yanzu gashi na ana wani ramfuwan a zo a yi ta tuna su. To yanzu in aka ce za a tuna Inates kaɗai, to in muka ce za mu tuna na Difa, na wajen Gegime, na wajen, da Allah nawa za mu tuna?
Nijar ba ta san ba a ce ga wani ya ɗauki kuɗin gwamnati sama da miliyan 500. Wallahi da babu. Duk wannan maganganun da ake, wasu 'yan miliyoni ake zance, su ba da gaske ba. Amma yanzu ya gashi. To abin da ake so 'yan Nijar ku tsaya. Addininku ya ba ku izini, ya umarce ku, ya wajabta muku, ya tilasta muku, ku dunƙule, ku zama abu ɗaya. Kun gane ko? Sai manzon Allah yake cewa, innama ya'kulu zi'bu minal ganami alqasiya. Manzon Allah ya mana misali cikin tumaki wadda kura take cin yar ta ware ita da. Me manzon Allah ke cewa yake so ya nuna mana? Mu dunkulu mu zama abu ɗaya. Ka taɓa ga ka haɗa mutane kuma ka ce komi daidai zai tahiya? Kai ma baka ma kanka adalci ba, kai daidai kake? Yanzu fa idan aka zo aka shata gari kamar Damagaram ɗin nan, aka ce wannan gidan wane ne, wannan gidan wane ne, wannan gidan wane ne, su ɗin kuma sai su ce to kuma nan makabarta ce, a lokacin ba wanda ya mutu fa, sun san an yi. Ya ce to nan kuma gidan alƙali ne, an san wani ya lalata, nan kuma gidan kaso ne, an san wani, kuma sai a ware likita, kuma a ware hotel. An san ɗan adam ya yi rashin lahiya, ya yi lahiya, ya je kaso, ya je kasuwa. Ko aljanu ne kuke sa a gidan kaso? Ku ɗin ne dai ku je kaso, ku huto, ku je kasuwa, ku huto, ku je masallaci, ku yi masallaci, ku yi gidan kaso. Kenan in an ce zuwa a zamana an ce mi? Dole sai an samu saɓani. Bahaushe ke cewa tsakankanin harshe da haƙori ma wataran sai ka ga haƙorin ya tamne harshen, baki ya ɗauki zahi. Wannan shi ya sanya ake so, ba tsaya za ka yi ba 'yan duniya suna amfani da fikirar, suna amfani da wani talauci, suna so su maida ka mahaukaci. Wanda talaucin nan ba daga Allah ba ne, daga gare su ne. Su suka sa maka talaucin kuma su suke sa maka wannan. Daga ƙarshe abin da nake so in murihe da shi, kamar yanzu idan kun lura maganganun da aka yi na CEDEAO, wanda CEDEAO ta yi a zaman da sakatarorinta suka yi, in kuka lura ga baki ɗayan shi ai maganganu ne yaudara. Shi saƙon ana so ne a isan ma ɗan Nijar da saƙon tunzura shi. Tunzura ɗan Nijar ne kaɗai ake so a ya saƙon. Da suka zamna ƙasashe uku sun huta, an tattamna wani lahi aka masu suka huta? Eh? Shin sannan kuma mi ma ka zancen ƙasashe uku, ai Nijar ce kaɗai da ta yi juyin mulki duk wannan abin ya faru. Mali tana da takunkumi? Burkina tana da takunkumi? Shin Nijar ce kawai take da takunkumi shi ya sanya abin ya faru? Da aka zo, ai abin da suka ce, mu ‘'yan uwansu ne, mu kaza ɗinsu ne, kaga ana so a lallashi zuciyarka, ba fa shugabanni ake so ba, ku talaka ake so. Ku fahimci cewa suna neman ‘yan uwantaka, suna neman gyara. Kuma ita wannan CEDEAO shekara ta 49, kaga ba yarinya ba ce, kusan duk wanda yake nan sa'a shi ce. Haka ne? To shi kenan, sai aka ce maka mutanen Mali kashi 30 ne cikin 'yan Mali suke Cote d'Ivoire. Haka mutanen Burkina a Cote d'Ivoire, he ba a ambaci Nijar ba. Kenan mu 'yan Nijar ba he an ambace mu ba. Domin zancen da Hausa ake, ɗan Mali ya jin Hausa ne? Ɗan Burkina jin Hausa ne? Wa ake jin Hausa? Saƙon wa ake aika ma? Amma ya kai amfani da Mali da Burkina aka faɗe su. Sai aka ce idan Cote d'Ivoire ta koro su, kasuwanci ya yi tsada, abin da da za ka biya dala 50 aka ce he ka biya jika. Tunda babu CEDEAO. Kaga abin saƙon da ake so a ci a kai ma, a gaya maka, a gaya ma al'umma. Wato in ka ga a biya maka sauƙi CEDEAO ce. In kaga ka shiga CEDEAO ce, in kaga ka huto CEDEAO ce, in kaga ka yi zama CEDEAO ce. To shine muka ce ƙarya suke. An yi kasuwar da ta hita yanzu albarka ba CEDEAO. Mun faɗi musu kasuwar da Kano suka yi, su Alasan Ɗantata suka yi a Magariya, a Dare, inda suka tara gyaɗa suka kai Kano, da gyaɗa da hwata ne aka tara da kaɗa. Har aka tona ma Najeriya manta na fetur, ta zama cikin masu arzikin man fetur. Kuma daga Nijar ne arzikin ya tahi. Hwatan wannan ta dabbobi, daga nan ita ce aka yi ta kaiwa da su gyaɗa, da ƙwaro, da riɗi, da waye da wasu aka kai. Kuma a lokacin nan 1964 ne, akwai CEDEAO? Arzikin ya zama arziki ko bai zama ba? Muka ce sannan kuma sanda 1967 aka kawo musu hari, wato Biyafara ta zo za ta ɓalle daga Najeriya.
Su da suka zo na ai ba sai dai suka zo suka nemi gudunmawar mu. Mu sai dai muka kalla. To ita kuma sai dai to irin wannan abin da muka ba Najeriya na gudunmawa tsare ta daga hallaka. Sanda aka zo za a hallaka da ita, kuma Faransan nan da take tare da su a yau ita ce ta zo wurin mu ta ce mu taimaka mata kashe su. Ita zo take ta zo ta raba Najeriya. Kuma hatta da Boko Haram, faɗi da murya, babban murya, ƙasar Cote d'Ivoire ce aka tsara, Faransa tsara ta ƙasar Cote d'Ivoire. Ai akwai wata unguwa a nan cikin birnin Abidjan wanda ake ce nan bakin ruwa, masallacin yana nan ilo guda ne, a nan aka yi wannan tirin ɗin yan Boko Haram. Akwai wani gari can iyaka da Liberia, gari na biyu, dama a wurare biyu ne, Abidjan da can wannan San Pedro ke ko San mine ne? San Pedro. To can aka yi, can makarantar ta biyu take ta yan Boko Haram. Ana aka ɗauko 'yan wajen jihar Borno da ina da ina aka kai su, ba akwai Hausawa da Hulani amma bari bari sun yawa, nan aka yi training ɗinsu, nan aka yi wani ɗinsu, aka tura su Boko Haram. Arziki ne aka tura musu. Kuma Ivory Coast ce, Cote d'Ivoire ce ta yi wannan abin tare da Faransa. Kuma yanzu Faransa ta zama wata hazza ta ba su shawara, muka ce to sanda aka yi wannan taimakon na Niger, ta je ta kama mu kuka ci yaƙi, ai lokacin nan babu CEDEAO, bare yanzu ku ce CEDEAO ce ta kulla alaƙa tsakanin mutane da mutane. Kenan yanzu idan ka ce alaƙa CEDEAO ce, mu ce ƙarya kake. Ana alaƙa tun kafin a yi CEDEAO. Kuma ita CEDEAO da aka zo, to ga mini alaƙar da aka yi. An ce CEDEAO ƙungiya ce ta haɓaka tattalin arzikin Afirka. Shi harka arziki na farko akwai hanyoyi. Shine Abokan Ladan Zare ke cewa a wadata Afirka da hanyoyi daga Asmara hayya zuwa Kayi, kowa ya je ya dirce ƙasar kowa a yawo ba wasu juyayi. Ya ce manufanmu daban da ta 'yan iska, manufarsa a kakkasa Afirka, su sayar da ƙasa eka eka, su ƙyale mu tsugunna cikin bukka. Kai ko da kabar talakawanka a cikin yunwa da zaman bukka, daga maula sai yawon sadaka, kowa ya gani zai zage ka. Ya ce ya kamata ka ɗaukaka hannunka, ka saka a cikin aljihunka, ka fito da kuɗaɗe mai tsoka don yin aiki ga talakanka. Ba ai in kai haka ba mai zaginka, ba mai ce maka cinkaski, mai zalunci ya shige ɗaki. Na san wani bai san ba kalmar cinkaski da Hausa ko? Wanda zai kulle kuɗinka kamar miliyar 1000 ya yi kwana wani ɗaki kuɗa sai yadda aka yi. Shi ne cinkaski, ya bar ku da yunwa. Irin wannan wasu ne fa aka yi kusan shekara 60 aka yi waɗannan waƙe-waƙen, aka tsara wannan tsarin da ita wannan AU, wannan ba sai dai ba, ita kanta ƙungiyar haɗa kan Afirka ɗin ta gaba ɗaya, tsarin da aka ɗora ta kai ba shi take kan shi ba, da ita da babu gara ma a rushe ta, ita ma banza ce. Ita sai yawo tun da aka wata kilo 1 tak na kwarta ba ta yi ba. A cikin aikinta akwai sanya wuta ce, akai lantarki birane da ƙauyuka ta yi, akwai ba da tsaro don kasuwa ta je ko ina a yi kasuwa cikin wannan. Duk abin da ake na yaƙe-yaƙe sai dai ta taɓa kawo jaje ma. Kuma yanzu matattan ƙungiyar da Turawa da aka yi taron ka kalla, Turawan da suka zo wurin sun yi 'yan Afirka da suka zo wurin. Kuma yanzu mu ne don kai ka zama shashasha mahaukaci, kana mana muwa mahaukata ne. Wannan abin fa Allah ne ya kama 'yan Nijar fa, ya kama shugabannin 'yan Nijar, ba 'yan Nijar ba. Sanda kuke ma Mali wannan cakulkulan, shugaban ku je zage ma, ministan ku je zage Mali, ya ce kaza kaza kaza, da aka ritsa da shi. Su ma 'yan Najeriya yanzu zage zage, sai kaga wannan mai horin gemu sai ka ji hotar a kasu. Wallahi ritsa, domin 'yan Nijar suna Allah ya isa, ka yanke muta Allah ya isa, ka rihe mu iyaka Allah ya isa, ka sa mutane kaza Allah ya isa, kayan mutane sun riɓe Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Zai sha ne? Ba azzalimi bai wannan, wa ma lizalimina min ansar. Azzalimi ba sa wannan. Allah ya alƙawalin yana iya jinkirta ma azzalimi, amma fa da makashe zai yi kuma ba zai kubce ba. Wa kadhalika akhadhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadahu alimun shadid. Saboda haka duk wata shibiha da za a ka muku, ba mu da gurin wane ko wane, ba sakasiyyan mutum muke kallo ba, aikin da za a ma Nijar muke kallo. Mu taimaki Nijar, kuma mu ba gurin mu demokuraɗiyya ba. In wa zai yi mulki, mun yarda a yi zaɓe, mun yarda a yi majalisa, amma ba sunanta ba demokuraɗiyya. Kun san meye demokuraɗiyya? Shugabanninku su je su amso tsari daga waje, Tura su ce musu ga yadda za ku yi, ga yadda ba kun yi ba, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi a arzikinku, a tsaronku, a kasuwancinku, a nomanku, a kaza kaza. Su rubuta, ku sa hannu, kun yarda, eh mun yarda. Wani shine demokuraɗiyya, ba je haƙuri aka ba. Shi ya sanya duk wanda aka zaɓa in ba sa hannu bai ce ba na gaskiya ba ne, zaɓen bai yi ba. Duk wanda ba a zaɓa ba in ya yarda da waccan tsiyar, to ya ce ɗan demokuraɗiyya ne. Shi yasa kuka ga aka yarda da Paul Biya. Shekarar Paul Biya nawa? Yanzu ya haukace fa, 40 da wajen bi gare shi, kuma ɗan shi ke tahiya da abin. Shi ya sanya ku gane, ba ga Alassane Ouattara nan ba, ba tazarce ba, CEDEAO tana ina tazarci? Zan ce CEDEAO ita ce shekara 10 wani abu da ta wuce ta yaƙi tazarcen Tandja. Me yasa ba ta yaƙi tazarcen Alpha Condé da tazarcen Ouattara ba? Ƙarya ne, domin Ouattara babban kare ne na Faransa, in zai yi tazarce so 1000, wannan demokuraɗiyya ce. Amma in ni da kai muka zaɓi wannan, muka ce wane e ka je ka zama shugabanmu kaza kaza da ra'ayinmu, to wannan ɗan kama karya ne. Ku kuma kuna nan yanzu wani banza ne daga ƙasarsu zai zo ya zaɓa maka shugaba, kai baka da daraja, baka kai ɗan adam ɗin da zaka zaɓa maka shugaba. Shawara, baka da shawara, baka da ra'ayi, kenan ka mai da kanka banza. Kuma da ake cewa ai tsohon shugaban ƙasa ya ce el alaƙar ta rage da mu da Faransa el kaɗan ce, mu in shi bai ba ƙauye ne, mu ƙauyawa ne. Ka taɓa ganin inda aka zo, malam ni bawan ka ne, na zo in ce to ranka yadda wannan yarima, yanzu abin da nake so, wannan bautar da nake so da Allah muna so mu zamna mu sa hannu ta ƙare. Zai yi kawai mu daku, in ya bige ni ‘ya'yana su ci gaba, in na bige shi in ce wash. Shine duk wanda ya ce maka wai za a zo a takarda a yi yarjejeniya ku sami ‘yanci, ya ko musulmi ne yake kake ƙalƙashin shi yana abin da ya ga dama, bai baka bala mun lahiya, bare arni kafiri ba yahude tsinanne da ya saba ci a jikinka, tsohon mutsiyaci da ba komi a ƙasar shi, Allah ya tsine mishi, ya kwashe albarka da ƙasar shi, ba abin da ya dogara da shi ya sata, ka ce ka zo mu tsaye da sata. To ashe ka je wurin yankin namu maka ce to abin na zo da Allah mu tsaye da ku daina, ku bani ƴaƴana ku saka mini bana ba ku kuɗi, ku bani kuɗin ma da kuka mu raba kuɗin. An taɓa yi? Ka je wurin su ga sana. In ka ji mutum yana muku zancen wai za a yi kaza kaza a takarda a demokuraɗiyyance za mu raba, ƙarya yake, mai yaudari ne. Ba a yin haka. Ita wannan uwa ka uba kan da muka yi da su shine daman haƙƙin asalin karɓar yanci. Wane e ban san ganin ka ana san inda dare ya muka, shine kawai. Allah ta'ala ya shirye da mu, Allah shi gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Akwai ɗan kira kaɗan kafin masu tsara. Na ɗaya kenan, duk wanda ya